Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwa guda bakwai da ke sanya fata tsufa da wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili a ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da abubuwan da muke kawo muku, kuma da fatan kuna amfana. A yau a wannan bidiyo za mu yi magana ne akan abubuwa guda bakwai da mutane ke yi wanda ke sanya fatarsu saurin tsufa. Kowane mai rai dole ne wata rana ya tsufa, amma akwai abin da in aka yi wa fata zai sanya ta tsufa da wuri. Kuma dole ne mu yi iya yinmu domin ƙoƙarin barinsu. Abubuwan da suka haɗa da rashin bacci da yawan gajiya da yin amfani da kayan kwalliya da ba su dace da fata ba, yawan shan taba da kuma yawan cin naman shanu bayan an baiwa shekaru 40 baya. Masana lafiyar fata sun bayyana wasu abubuwa guda bakwai waɗanda yinsu ke jawo saurin lalacewar fata da tsufanta. Ga abubuwan kamar haka. Na farko, gajiya. Yawan gajiya da shiga damuwa na matuƙar sanya fatar jiki tsufa. Idan mutum ya shiga damuwa, fatar na fitar da wani abu da ake kira cortisol. Wannan cortisol ɗin yana yi wa fata dameji, sai a ga mutum ya tsufa da wuri. Shi ya sa sai a ga wanda yake cikin damuwa da talauci yana riga sa'anninsa tsufa waɗanda ba sa cikin wannan damuwar ko ma cikin jin daɗi. Don haka sai a yi iya ƙoƙarin rage sanya kai tunani da damuwa. Na biyu, kayan kwalliya. Akwai wasu kayan kwalliya da ke ɗauke da sinadarai kamar su zinc, iodine da propylene suna iya sanya fata tsufa, musamman idan an yawaita amfani da su. Wasu sinadaran suna ɓata fuska da sa ƙaiƙayi, daga nan kuma sai fesowar ƙuraje har fuska. Na uku, taba. Yawan shan taba na sanya saurin fata ta tsufa da wuri domin wannan sinadarin da ke cikin sigari, nicotine, wanda ke toshe magudanar jini. Shan tabar na sanya fata ta saki ƙarfinta, don haka a rage shan taba saboda tana janyo saurin tsufan fata. Na huɗu, yawan cin soyayyen abinci da cin abinci a kan kari ba don yunwa ba na sanya fatar jiki yin ƙiba, kuma hakan zai janyo fatar fuska ta cika, sai a ga mutum tsabagen ƙiba ya fi shekarunsa. Na biyar, yana da kyau mutum ya san irin nau'in fatarsa kafin ya yi amfani da kowane irin sabulu. Idan sabulu bai dace da fatar mutum ba, zai iya sanya fatar tsufa. Na shida, a rage cin abinci mai ɗauke da mai, musamman idan shekaru sun ja. Bai kamata idan an kai shekaru 40 a rinƙa cin naman shanu ba, domin yawan cin irin waɗannan abubuwa yana janyo ciwon ƙafa da sanya mutum saurin tsufa. Na bakwai, yana da kyau a rinƙa samun barci aƙalla awa 7 a kullum, domin rashin samun barci a kan kari na sanya fata tsufa da wuri, kamar yadda binciken masana ya tabbatar. Da fatan al'umma za a kiyaye da waɗannan abubuwa guda bakwai. Allah ya ba mu lafiya, amin. A yi ƙoƙari a tura wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.